Bahaushiya International Limited.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka je an sallami Amira daga babban asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano. Sai dai abin da zai bawa mai karatu mamaki shine babu wani canji da aka samu har zuwa yanzu da suka sallame ta ta dawo gida, al'amarin da ke ƙara ɗaga wasu Abu Sadiq hankali kenan. Yanzu kwa shirin namu zai ci gaba. Anti Jamila ce tsaye a cikin toilet ɗin ɗakin Amira tana haɗa mata ruwan wanka. Ɗagowa ta yi tana kallon Asmi wadda ke gyara ma Nur kwanciya daga gefen Amira ta ce, "Asmi, miƙo min tabarma a shimfiɗa mu yi mata wankan nan tun da sauran haske, saboda yanayin jikin nata yau na ga kamar yana neman ya rikice ni." Miƙewa Asmi ta yi ta ɗauko tabarmar ta shimfiɗa a ƙasan tiles ɗin. Miƙewa Asmi ta yi ta ɗauko tabarmar ta shimfiɗa a ƙasan tiles ɗin da ke babban ɗakin, sannan suka fito suka ɗaga Amira cak, sai faman kuka take kamar ana zare mata rai saboda azabar ciwo. Suka shiga da ita ban ɗakin suka zaunar da ita. Kuka take yi sosai saboda yadda take ji a cikin ƙashinta, tamkar ana zuba mata narkakkiyar dalma a cikin ɓargonta haka take ji. A haka har suka gama yi mata wankan suka fito da ita. Wata riga marar nauyi Asmi ta zura mata, sannan ta shafa mata mai ta sanya mata hula marar nauyi a kanta. Abincinta Anti Jamila ta kawo ma Asmi ta karɓa ta fara bata a baki har suka samu ta ɗan ci kaɗan. Sannan ta ɗauko mata magungunanta ta bata, kana suka kwantar da ita. A wannan rana duk wani mai imani sai ya tausaya mata saboda tsabar yadda take jin jiki. Kaf ɗinsu babu wanda ya rintsa saboda wani irin da suke ji a jikunansu. Abu Sadiq da Amiran saboda wani irin abu da Amiran ke yi tamkar ba za ta kwana ba. Tun Anti Jamila na kuka har idanunta suka bushe, ta miƙa wa Allah lamarinta gaba ɗaya. A daren ranar suka sake mai da ita asibiti, duk wani abin da ya kamata na taimako likitoci sun bata. Haka kuma sun yi bakin ƙoƙarinsu a kanta, amma still babu wani canji, don haka suka ja gefe suka zuba wa sarautar Allah idanu. Allurar bacci mai ƙarfin gaske suka yi mata, sannan aka samu wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe wajen ƙarfe 10 na safe gidan ya karɓi baƙuncin Goggo tare da babban ɗanta Sha'aibu, wato mahaifin Maryama. Direct ɗakin Anti Hindu Goggo ta nufa saboda ta san Jamila tana asibiti wajen Amira. Shi kuma Alhaji Sha'aibu ya yi wa kansa masauki. Sosai Anti Hindu ta ji daɗin zuwan Goggo har sai da hakan ya gaza ɓoyuwa a kan fuskarta. Sai wajen ƙarfe 2 sannan Abba ya shigo gidan saboda sam bai ma san da zuwan Goggon ba. A falonsa ya ci karo da Alhaji Sha'aibu, don haka ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Barka da zuwa Sha'aibu, sannunku da zuwa, hala kai da iyalan naka kuka zo?" "A'a, ni da Goggo muka zo duba jikin Khadijatu. Sai jiya Asma'u ta buga waya take gaya mana Goggo, take gaya wa Goggo, shine dalilin zuwan namu," ya faɗa yana kallon Abban wanda ke tsaye fuskarsa ɗauke da mamaki. Jim kaɗan Abba ya ɗan yi sannan ya ce, "Khadijatu dai ka ce?" "Eh, ita kuwa," Sha'aibu ya faɗa shi ma da mamaki kwance akan tasa fuskar. "To ya aka ni da nake gidan ban da labarin rashin lafiyar nata? Kada ka ce min tun faɗuwar da ta yi, in dai kuwa har haka ne to yaran nan ba su ɗauke ni a bakin komai ba. Tunda har ni da nake gidan suka kasa sanar da ni halin da ake ciki suka kira ku. Wannan ai cin fuska ne da rashin bawa babba muhimmancinsa. Ko da yake babu komai, ai da ubansu yana raye shi ai dole su sanar da shi tunda shi ya haife su. Amma da yake ni ba ni na haife su ba, Ai gashi sun nuna min iyakata, Abba ya faɗa ransa a matuƙar ɓace. Shiru Sha'ibu ya yi, sannan ya kalli Abba cikin sanyin murya ya ce, sam ba haka ba ne Abba, kai ma tamkar uba kake a gare su. Babu kuma abin da zai canza hakan ko da kuwa uban nasu yana raye. Jiya da muka yi waya da Abubakar ya ce min ya zo har sau uku don ya sanar da kai rashin lafiyar, amma Hajiya Salamatu sai ta ce masa ka fita baka gida, alhalin kuma kana nan ɗin. Wannan dalilin ne ya sa bai sanar da kai ɗin ba. Shiru Abba ya yi yana nazari akan maganar. Tabbas ranar ya ji shigowarsa, amma sam Hajiya ta hana shi fita, dole ya haƙura da fitar saboda gudun ɓacin ranta. Bai sake cewa komai ba har Hajiya ta shigo falon. Ɗaura fuska ta yi tare da watsa Sha'ibu kallon banza ta ce, wannan kuma fa daga ina babu notice kamar an jeho shi? Washe baki Abba ya yi kamar wani shashasha sannan ya ce, Sha'ibu ne fa, hala baki shaida shi ba ne. Kallon rainin hankali Hajiya ta yi wa Abba wanda har sai da ya sa ya ji ya muzanta, sannan ta ce, ba kai na tambaya ba malam, sai ka bari wanda na yi magana a kansa yi magana da bakinsa, ba wai kai ba. Da girmanka amma ka iya shiga shirgin da ba naka ba. Ni ba na son shishshigi akan abin da duk ban saka da kai ba Alhaji. Kamar wani shashasha haka Abba ya mai da kansa ya dinga ba ta haƙuri, ita kam sai wani hura hanci take yi tana bin sa da harara. Jikin Alhaji Sha'ibu ba ƙaramin sanyi ya yi ba da ganin wannan al'amari mai kama da almara. A da yana ƙaryata cewar wai mace na iya juya mutum a ƙarƙashin akalar asiri, amma yau kam ya gasgata hakan kuma ya yarda. Miƙewa ya har lokacin mamakin da yake ciki bai bar fuskarsa ba. Ya fice daga falon zuciyarsa a dagule. A harabar gidan ya ci karo da Suleiman, babban yayansa Ahmad, hannunsa ya miƙa masa suka gaisa, hannunsa riƙe da ‘yarsa Mulaika. Da sakin fuska suka gaisa, sannan Suleiman ɗin ya ce, yaya yau kai ne a gidan namu? Murmushi Alhaji Sha'ibu ya yi sannan ya ce, wallahi kuwa mu ne, ni da Gwaggo muka zo duba jikin Amira, ashe bata ji daɗi ba ita ma. Eh wallahi yaya haka ne, kusan sati 4 ma a asibiti, yau suka sake mai da ita saboda jikin nata ya ƙi daɗi. Wallahi ni ma ina ta so na je na duba ta amma ban samu lokaci ba, kullum ina gurin aiki, gashi har sun sake komawa asibitin ma ban leƙa ɗin ba. Kallon galala Alhaji Sha'ibu ya yi wa Suleiman sannan ya ce, kana nufin duk tsawon kwanakin da ta kwashe tana asibiti baka taɓa zuwa ka duba jikinta ba? Har jiya da suka sake komawa asibitin kuma kana cikin gidan kuna gida ɗaya kai da ita? Murmushin jin kunya Suleiman ya yi sannan ya ce, wallahi yaya Allah ne bai nufa na je ɗin ba. Wata uwar harara ya watsa masa sannan ya ce, ba wani Allah ne bai nufa ba malam, dama can baka yi niyyar zuwa ba. Ni ai da Ahmadu ne yake kwance a asibitin da tuni ka je ka dubo shi tunda shi ɗin ƙaninka ne. Ya faɗa yana barin gurin ransa a matuƙar ɓace, a zuciyarsa yana mamakin baƙin hali irin na wa'innan yara. Ɗakin su Hashim da Aminullah ya nufa ya yi wa kansa masauki a nan ɗin, zuciyarsa duk a cushe saboda takaicin Suleiman da uwarsa. Sannan Gwaggo ta aiko masa da lafiyayyen abincin da Anti Hindu ta girka musu. Ko da ya fara cin abincin ma ba wani daɗinsa yake ji ba saboda tsabar yadda lamarin Hajiya Salamatu da na 'ya'yanta ya tsaya masa a rai. A haka dai har ya gama cin abincin ya saƙa ya kwance, sannan suka fara shirin tafiya asibitin. Ƙarfe 2 daidai suka isa asibitin, ƙarfe 3 daidai suka isa asibitin a ƙarƙashin jagorancin Hashim da kuma Aminullah. A zaune suka same su, kowa ya yi zugum saboda rashin kwanciyar hankalin da suke ciki. Ba su samu shiga ɗakin da Amira take ciki ba saboda lokacin visiting bai yi ba har sai ƙarfe 4. A lokacin da suka ga jikin Amira ba ƙaramin tashi hankalin Gwaggo da na Alhaji Sha'ibu ya yi ba. A lokacin da Amira ta farka daga dogon baccin da likitocin suka sanya ta, nan da nan jikin ya sake burkicewa fiye ma da na farko. Wani irin numfashi take yi tamkar ranta zai bar jikinta, banda kafewa babu abin da idanunta ke yi sabida idanunta ke yi. Kafin ka ce me, tuni likitoci sun rufu a kanta don su ceto rayuwarta. Babban abin da zai bawa mai karatu tausayi shine duk abin da likitocin ke yi a kanta bai sarƙewa ba. A lokaci guda kuma bakinta ya fara juyewa, wanda hakan ya yi daidai da ɗaukewar numfashin da ke gaba ɗaya jikinta.
Sosai jikin likitocin ya sanyi saboda rashin nasarar da suka samu na ceto rayuwarta. Jikinsu a mace suka fito lokaci guda kuma Abu Sadiq ya nufe su yana tambayar su ya mai jikin. Kasa ce masa komai suka yi har sai da ya sake maimaita musu tambayar, sannan ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarfin halin cewa, "I'm sorry to say, but Amira is dead. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, Allah ya ji kanki Amira, ya sa jinyar da kika yi ta zama kafara a gare ki ƙanwata." Ya faɗa ƙwalla na taruwa a idanunsa. Cike da ƙarfin hali ya ƙarasa inda su Anti Jamila da Asmi ke zaune ya ce, "Ku tattara mana kayanmu, za mu tafi gida." Yayi gida kuma? Asmi ta jefa masa wannan tambayar cike da damuwa. Eh, Asmi, gida za mu tafi tun da ciwon nata ya zo ƙarshe. Bata kawo komai a ranta ba ta fara tattara kayansa tana kaiwa mota har ta gama. Sannan ya miƙa mata makullin motarsa ya ce, "Gashi ki kai ku gida. Ni kuma idan sun gama cike takardun da sauran abubuwan da za su yi mata sai mu taho tare," ya faɗa yana barin gurin da sauri. Sakin baki Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Ikon Allah ni Baturiya. Anya lafiyar ubana ƙalau kuwa yau ɗin nan? Ku duba fa ku ga yadda yake abu cikin sauri tamkar wanda wani abu ke damunsa. Ko dai jikin nata ne ya sake tashi?" Haka kawai sai suka ji duk wata gaɓa ta jikinsu ta yi masifar sanyi, haka kuma yanayinsu duk ya canza. Banda alhini babu abin da zuciyoyinsu ke yi, musamman da alhini babu abin da zuciyoyinsu ke yi, musamman da suka yi dogon nazari akan maganar Gwaggo. Don haka Anti Jamila ta kalli Asmi ta ce, "Asma'u, na rasa me yake min daɗi tun ɗazun, ji nake tamkar wani abu mai kama da kewa yana bin jikina. Anya ko ba wani babban al'amari ba ne yake shirin faruwa da ni ba?" Ta faɗa idanunta na kaɗawa. "Ni ma kusan hakan nake ji anti, amma insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi," ta faɗa tana jan hannunta har suka isa jikin motar. Ita dai Gwaggo su kawai take yi har suka shiga motar, babu wanda ya sake cewa komai. A natse Asma take tuƙin har suka isa gida, ta samu guri ta yi fakin suka fito. Da Umma suka ci karo, ƙanwar Hajiyar Ahmad, ita kuma za ta fita, hannunta ɗauke da wata babban leda. Wani ɗan iskan kallo ta watsa musu sannan ta taɓa baki ta ce, "A haka dai za a ƙare ana sintirin asibiti. In banda ma jaraba da baƙin naci irin na gado, an ce ba a yi da mutum ba sai ya haƙuri ba. Ko an taɓa yin so dole ne? A haka dai za a yi ta jinya har ajali ya sauko a kan mutum kuma ya ƙara gaba can ya tafi a banza ya tafi a wofi," ta faɗa tana musu dariya tare da juyawa za ta bar gurin. Jawo ta Asmu ta yi da mugun ƙarfi wanda har hakan ya sa Umma ta ji kamar za ta faɗi, sannan Asmu ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke asararriyar mata wadda ta gaza zaman gidan mijinta duk a sanadin biye-biyen bokaye da malaman tsubbu, to wallahi idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Haka kuma duk wanda ya san arziki shi yake mai da sakayyar ƙauna da tukuicin zuciyarsa, saɓanin irin ku waɗanda ba ku san ma'anar soyayya ba sai bin gidajen bokaye. Oho dai, ko me za ki ce ki ce, duk borin kunya ne tunda yaro dai ya ce baya son ta, ko mutuwa za ta yi sabida shi, ko mutuwa za ta yi sam bata dace da shi ba. Ya haƙuri." Umma ta faɗi hakan tare da buge hannun Asmi daga riƙon da ta yi mata. Cike da masifa Asma ta ce, "Tabbas kuwa ni kaina shaida ce akan Ahmad bai dace da Amira ba saboda rashin nagartar. Tabbas kuwa ni kaina shaida ce akan Ahmad bai dace da Amira ba saboda ba shi da nagartar da har zai iya aurenta, shi yasa ma Allah ya kawo abin a haka. Kuma maganar gorin ciwo da kike yi ai ba kan Amira farau ba, don haka ba za kuma a ƙare a kanta ba. Ni dai abu ɗaya kawai na sani shine wallahi sai kun yi kuka da idanunku a lokacin da ranar nadama ta zo muku." Asmi ta faɗi hakan zuciyar tana suya. Ita dai Anti Jamila kuka kawai take yi saboda sam ba ta jurar ganin tashin hankali. Don haka ta janye Asmi da ƙarfin tsiya suka nufi side ɗinta suna cike da takaicin halin Umma da na Hajiya. Murmushin ƙarfin hali Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Ke dai Rakiya an yi asararriya. Wallahi inda kina da hankali da baki yi wa wani gorin ciwo ba. Ai gara ma ita Amira ta ga irin tata jarrabawar, ke kuwa wa ya san taki Da irin abin da za ta zo miki. Wannan duk al'amari ne na Allah. Haka kuma ki gode wa Allah ma da Asma'u bata koɗe ki da marika masu lafiya ba. Gwaggo na kaiwa nan ta juya ita ma ta bar mata gurin, jikinta duk a mace. Sosai Umma ta ji ciwon maganganun da Gwaggo ta gaya mata. Sai dai babu yadda ta iya, tunda ko giyar wake take sha bata isa ta ce za ta mayarwa da Gwaggo magana ba, don ta san abin ba zai musu kyau ba. Wato kura ma ta san gidan mai babban sanda kenan. Bangaren Abu Sadiq da Alhaji Shu'aibu kuwa, sai wajen ƙarfe 4 daidai aka fito musu da gawar Amira bayan kammala gwaje-gwajen da ya kamata su gabatar wanda za su shigar a cikin kundinta na rahoton. Ƙarfin hali kawai Abu Sadiq ke yi, saboda shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa a game da mutuwar Amira. Baya so ya nuna gazawarsa a matsayinsa na namiji kuma musulmi mai imani, sannan kuma baya so haka ya zama silar da har zai ji ya tsani Ahmad, saboda shi ne maƙasudin faruwar komai. Shiru ya yi tare da dafe kansa da dukkan hannayensa biyu. Hashim da Aminullah ne suka ƙarasa cike takardun da aka bayar kafin a bar su su ɗauki gawar. Sosai Hashim ke kuka, haka ma Aminullah. Sun ji mutuwar Amira ba kaɗan ba, wanda hakan ya yi matuƙar tasiri a gangar jikinsu. Rarrashinsu Alhaji Shu'aibu ya dinga yi har sai da ya gaji ya fara musu faɗa, sannan ya isa inda Abu Sadiq ke zaune. Dafa kafaɗunsa Alhaji Shu'aibu ya yi sannan ya ce, "Haƙuri za mu yi Abubakar, dukkan mai rai mamaci ne. Haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, haka gaskiya ne, haka kuma mutuwa jarrabawa ce ga duk wani mai imani. A halin yanzu babu abin da za mu yi wa Amira face addu'a. Wannan shi kaɗai ne soyayyar mu da za mu nuna mata, sannan mu yi fatan jinyar da ta yi ya zame mata kafara a rayuwa." Daga kai kawai Abu Sadiq ke yi, gaba ɗaya ya kasa magana. So yake yi kawai ya kuka, amma kuma ya kasa yin hakan, sai a yau ya tabbatarwa da kansa cewar idan damuwa ta yi wa mutum yawa, to kuka ma solution ne. A motar asibitin aka sanya gawar, su kuma suka shiga bayan motar suka zauna da ita. Tun kafin su iso gidan Alhaji Shu'aibu ya sanar da su Yaya Muhammad da rasuwar. Sosai shi ma ya kaɗu da jin mutuwar, har hakan ya kasa ɓoyuwa a muryarsa. Katse wayar ya yi sannan shi ma ya shiga kiran 'yan uwa da abokan arziki yana sanar da su tun kafin a iso da gawar gida. Tun kafin a iso da gawar Amira ƙofar gidan, gida ya fara cika, al'amarin da ya ƙara haifar da ɗaurewar kai kenan ga su Anty Jamila da Asmi. Lokacin da motar gawar ta iso ƙofar gidan, ƙofar gate ɗin ma a wangale take saboda mutanen da suka fara taruwa saboda jana'izar. A haka suka kunna kai ciki, sannan direba ya fakin, su kuma suka fito da gadon da gawar ke kai suka yi cikin gida da ita. Wata irin zabura Asmi ta yi a lokacin da aka shigo da gawar Amira falon tare da cakumar wuyan rigar Abu Sadiq, lokaci guda kuma ta sake shi tare da yaye zanin da aka rufe Amira da shi. Wata irin ƙara ta kurma, lokaci guda kuma ta zube ƙasa sumammiya. Da hanzari Gwaggo ta isa ga Asmi tana jijjiga ta, ita kuwa Anty Jamila ba ta da maraba da mutum mutumi saboda yanda ta koma tamkar hoto, gaba ɗaya jikin ɗaya jinta da kuma ganinta suka tsaya cak. Bin su kawai take da kallo tamkar wata shashasha, lokaci guda kuma hawayen da ke maƙale a tsakiyar ƙwayar idonta suka samu nasarar zubowa. Hawaye na zuba a saman fuskarta ta miƙe ta isa ga inda aka shimfiɗe gawar samɓal. A natse ta sanya hannunta ta yaye zanin da aka rufe ta da shi. Nan da nan kyakkyawar fuskarta ta bayyana tamkar a kira ta ta amsa. Sosai jikinta ya ƙara yin sanyi da lamarin rayuwar duniya. Kafin ka ce me, tuni falon ya fara cika da mata. Miƙewa Gwaggo ta yi tare da Anty Hindu suka nufi ɗakin da gawar take don su yi mata wanka. Da hanzari Anty Jamila ta miƙe ta bi bayan su, sannan ta ce, "Gwaggo, ina roƙon ku alfarma, don Allah ku bar ni na cika ladana akan Amira, wanda ita kaɗai ce ɗawainiya ta ƙarshe da zan yi mata da ƙarfin jikina. Ma'ana ku bar ni in yi mata wanka da hannuna, idan ya so sai ku taimaka min wajen shirya ta." Jamila ta faɗi hakan cike da ƙarfin hali.
Cike da gamsuwa Gwaggo ta ce, "Wannan ba alfarma ba ce Jamila, kina da cikakken iko akan Amira tunda ke ɗin uwa ce a gare ta. Haihuwarta ne kawai baki yi ba, don haka kina da cikakken ikon da za ki gudanar da hakan a tare da ita." Nan da nan Anti Jamila ta nannaɗe hannun rigarta, ta nufi inda gawar take, sannan ta fara gudanar da dukkan abin da addinin Musulunci da sunna suka yi umarni da a yi a lokacin da za a yi wa gawa wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala wanke ta tas, sannan ta juyo ga su Gwaggo ta ce, "Gwaggo, na gama, sauran saka likafani." Komawa falon Anti Hindu ta yi, sannan ta karɓo likafanin a hannun Yaya Muhammad ta koma ɗakin, sannan suka fara sanya mata cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba suka kammala shirya ta. Daga yanda suke ɗaure ta kaɗai ya ishi duk wani musulmi mai imani ya fahimci cewar Allah ɗaya ne. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.